Yanzu da za ka ɗauke ni ka kai ni wata jami'a, ka ce duk wata za a ban miliyan 1 karantar, sai in ce ba zan yi ba, ba zan yi ba. Amma kuma yanzu kana ji, za mu fara diploma, to zan karantar aƙalla faculties guda huɗu ko kuma departments guda huɗu. Zan karanta a kulliyatu shari'a, Islamic law, zan karantar da addirasatul islamiyya na Larabci, zan karantar da Islamic studies na Turanci, zan karantar da 'yan ɓangaren computer engineering, zan karantar da ɓangaren 'yan mass communication, 'yan jarida, duk zan karantar a waɗannan department ne. To kaga a nan, to da'awa ta ce ƙarshe a wata bai wuce a bani 30,000 ko 20 ba, yayi tun da me zan yi promoting manufata ne. Amma yanzu da za a ce a ɗauke ni a ABU, ba zan yadda ba. Ba yadda ba a yi markabu ba, a ɗan bani ko 'yan aji ɗaya ko 'yan aji biyu rinka karantar da su, na ce a ka buga aka buga, na ce a with due respect, amma ba zan yi ba. Amma kuma nan zan karantar da, saboda nan zan karantar da da'awa ta ce. Ta iya ka ce ai can ma da sai in yi da'awa, a'a, can rikici za a yi. Saboda ni duk inda ba zan faɗa aƙida ta 100% ban ƙi a caza kai ba, amma kuma daga baya a ce a zo ana querying ɗina dan me? Saboda haka kawai a nan dai kuma nan abin da muka ka'idanta, ko mass communication ka zo za mu karantar da kai, sai mun koya maka aƙida. Duk darussanmu duka za mu fara da medical lab tech, za mu fara da aikin nursing, aikin jarida. Kaga wannan karatuttukan boko ne ko? Amma sai mun sa da Ƙur'ani da hadisi da fiqh da tauhidi, duk sai mun sa a ciki, sai mun koya maka. Shine kwanaki da nake gaya muku, wasu da suka zo muka yi taro, da na faɗa wa shugaban wata makaranta haka, sai ce wallahi a nan kudancin Zaria arna suna nan sun kafa irinta a cikin wata coci, kuma kullum sai an sa Bible studies, amma yaran sun je a koya musu aikin nasu ne, amma kullum sai an koyar. Ya ce akwai sanda suka kai ɗalibansu su yi jarabawa a wurin, aka ce musu ba za su ɗibi ruwan coci su yi alwala da shi ba, amma kuma cikin makaranta aka kai su, to ba za su ɗibi ruwan makarantar su yi alwala da shi ba saboda su musulmi ne. To mu musulmi muka zo za mu buɗe, kullum sai a zo a ce za a firgita mu. Wani shaidani ya zo da gangame man tabaran shi na 'yan wuta, ya ce wai shi ne education officer, ko uban waye naɗa shi oho. Ina fata an gane. Ko da haka ku daina tsoron kowa wallahi. Criminals suna operation a ƙasar, criminals. Sai ku da kuke son ku kawo wa ƙasa alheri da ci gaba, sai a yi tarazana ku, a yi tarazana ku, ce za ku iya yin kaza, ba za ku iya yi ba. Criminals, Kiristocin Najeriya criminals ne, 'yan ta'adda ne, amma duk abin da suka ga dama gashi nan yi suke yi. Amma ku da kun zo za ku kafa asibitin, za ku kafa kemis, in za ku kafa, sai a yi ta gaya muku ka'idoji, a yi ta firgita ku. Sai ga wani sheggen inyamuri ya je ƙauye ya
da wata shi aka turo, an ga ina da littafai, to za a kawo mini gudunmawar littafai waɗanda zan zuba a library na. Nace ni aka ce, nace ba na so, ba na buƙata, ba na karɓan kyauta, ba na. To wai ya za a yi a taimaka maka anan? Nace ba na son taimako ne kawai, ba na son taimako ne entirely kawai, kawai entirely ba na son taimako ne kawai, ba na so. So ina son ku gane aiki suke su da gaske. Shi yasa wani Bayahude ne musulunta, Asaf ya haɗa mu da shi 2009 ko 2010, 2009, shekarar shi kusan 84, ya musulunta, ya zo aikin hajji. Shi kun san abin da ya sha'awantar da shi ya musulunta? Ya ce su tun da suka girma an koya musu fada da musulunci ne, mu'amara kawai. Orientalist ne, irin su Maryam Jamila da sauran iyayenta da sauransu. Su kawai gaba ɗaya ɓangare ne aka ware kuɗi ana tarbiyyar su su fada da musulunci. Ya ce ya kama tashar satellite ne, sai ga Ka'aba gashi nan za a yi sallah. Ya ce ko abin da ya bashi mamaki, kamar shi ya ƙara rayuwar shi ba abin da suke su yi wa musulunci makirci, amma sai ga an ta da iƙama, limami ƙwaya ɗaya a Ka'aba kawai ya waiga ya ce sau sau kawai shi ke ne, ce kowa ya tsaya a kan sahu. Sai ce kai, waɗannan akwai wani spiritual power Akwai wani ƙarfi a ɓoye. Ba ya ce waɗannan mutane, ya ce ba su da tsari, ba su da kaza, ya ce amma ka duba. To shine da aka zo ya ce wannan irin taron na aikin hajji, da a Ingila ne ko Amerika za a tara Turawa, ya ce sai an samu 'yan sanda da kulki suna ta dukan mutane sannan su shiga layi. Ya ce amma ya ga mutum ɗaya yake ba da command, kawai zai ce sau sau, ya ce sai ga kowa ya natsu, ba duka, ba zagi, ba tura wannan a daki wannan da kulki, babu. Sai ce to akwai wani ba addini nan, sai ce amma kuma musulmi ba su da tsari. Shi addinin yana da tsari, amma su musulmi ba su da tsari. Kenan ba sa aiki da karantarwa addinin, abin da yake so ya ce. Jama'a kun ga a nan ne sai yake cewa ya rantse da Allah, in ba dan addinin nan na gaskiya ba ne, da tuni an rusa shi, da tuni an rusa shi. Saboda makirci ake wa addinin ba dare ba rana jama'a, makirci ake wa addinin ba dare ba rana. Allahu akbar.